Kira suke zuwa ga shirka. Allah ya ce kul afa ghairallahi ta'muruni, yanzu ga wani Allah ne kuke umarni na a'budu ayyuhal jahilu, yi bauta ya ku jahilai. Kaga Allah sai ci suna musu mi bauta, ya suna musu jahilai. Duk wanda ya kira zuwa ga bauta wani, to suna kira zuwa ga bautar shehunansu da tarikansu. Don haka dai wannan Abul Fatahin haramun ne sauraren shi, jahili ne daga cikin jahilai wanda yake ya idda ayin zai zo wa garin ga wai ai muƙabala da shi. Na rantse da wanda ya halice ni, wallahi alladhi la ilaha ghairuhu wala rabba siwahu, har yanzu ina mai tahaddi ya zo garin ga, sai yayi nadaman me yasa mahaifiyar shi ta haife shi. Za mu tattauna da shi, mu nuna mai jahilin gari ne, dan cika baki ne. Abin da zai nuna muku dan cika baki ne, wanga magana da ya ta durowa garin ga ta kai wajen shekara nawa, wajen shekara 4, har yanzu bamu gan shi ba. Amma sai gan shi ya cika media yana faɗin abubuwan da ya ga dama. Kuma abin da ke nuna muku kan suna yi ne kan malamansu. Abul Fatai nan cewa in dai ka taɓa malamin shi, to shi bai kare kowa ba. An taɓa Allah ba, di ba fa ana taɓa Allah, sai suna taɓa Allah amma hankali shi kwanci. Amma in ka taɓa malamin shi ce wallahi bayar da Allah ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam. Sun riƙe malamansu da masu bauta a cikin su, yadda Yahuda suke, sun riƙe sun maida su ubangiji. Allah ce wa minan nasi mai yattakhidhu min dunillahi andadan, daga cikin mutane akwai wanda suke ɗaukar kishiyoyi suna kira zuwa gare su, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su yadda ake son Allah. To haka su Abul Fatai suke, haka da sauran ire-iren waɗannan jahilai wanda tarbiyyar da aka musu, tarbiyyar abubuwan da aka koya musu su ne su alburdanga, su ishiriniya da sauransu. Amma harkar da take da alaka da ilimi da hadisi ba san koyin ba cikin ta ba, shi yasa za ga suna kurakurai. An gane ko? To suna da yawa ire-iren waɗanga, in nace in zano su abin zai yawa, ba su zanuwa.